Kallon Afirka TV 3 akwai na faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirin Fatawa. Kamar yadda kuka saba masu kallo, shirin Fatawa shiri ne da yake wayar muku da kai akan abin da ya shafi matsalolinku na addini, musamman tambaye-tambayen da kuke yi akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen ibada ko mu'amala, ko kuma sabbin matsaloli da ka iya bujurowa, ga kuma hukunce-hukuncen zamantakewa ta aure. Insha Allahu filin Fatawa ne kamar sauran filin fatawa ne zai duba wa'annan bangarora da muka ambata. Kamar yadda aka saba, yau ma dai mun karɓi bakuncin babanmu, malaminmu, Fadilatu Sheikh Abdul Wahab Abdallah, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a. Shek, muna maka marhabin a cikin wannan
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau masu kallo, kamar yadda yake al'adar shirin, a matakin farko na shirin mukan ware wasu mintota domin malam ya mana faɗakarwa akan abin da ya shafi hukunce-hukuncenmu na ibada. Wannan yana da matuƙar mahimmanci. Lalle ba wai sai kai ka bugo waya ka ji amsan tambayar ka kaɗai ba ne zaka koyi wani abu na ibada. Da haka mu saurara, kuma mu saurara da idon basira, mu kalla da idon basira da kuma kunne na fahimta domin jin wannan tunatarwa da malam zai yi mana. Kana daga bisani sai mu buɗe muku layi domin shigowa ku tambayoyinku, ko akan abin da aka karantar da mu in kuka buƙaci ƙarin bayani, ko kuma akan matsalolin da suka daɗe suna shige muku duhu. Akan makalla, na ƙara maka lale marhabin mujaddadan. Za mu buƙaci a taɓa mana tunatarwa a taƙaice kamar yadda aka saba akan abin da ya shafi wannan rayuwar tamu da muke cikinta. Kana daga bisani sai mu buɗe wa masu kallo waya domin su yi tambayoyinsu.
A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Satukan da ya wuce mun koma ne zancen tabbatar da imani, wanda shine gatan bayan Allah ban kasa.
Na'am. Na'am.
Duk mutum da aka sami shi ranar tashin kiyama a zuciyarsa miskarar zarati mina khair na imani, to za a fitar shi a wuta, sa shi aljanna.
Allahu akbar.
Ba yadda za a yi mai imani dawama cikin wuta, komai da wanda ya yi. Da mutum na da adna imani.
Na'am.
Shi saka ke ganin dawa ahli suna suna tarkiza akan imani.
Gaskiya ne sosai.
Duk yadda za a yi mutum an sa shi a wuta dan ya saba ma Allah, ya yi laifi, to ina da wani abu na sunansa imani, to bai zama mummunan gawa ba.
Na'am. Na'am.
Za a zo a cece shi a sa shi a cikin rahaman Allah. Mummunan gawa shine khalidi na fiha, wanda wannan gawan ba buƙatar zama ka ajiye aka faɗan ka ajiye a birnin shi.
Na'am. Subhanallah.
Bani Adam abin tausayi ne.
Gaskiya ne.
To mun faɗa yanda Allah da ikonsa shine Allah. Duk mai hankali ba gan Allah bai ba da dama a gan shi a nan duniya ba, amma alamomi halittunsa da siffofinsa da ni'imansa da arzikinsa da yadda ya halicci mu, ba yadda za a yi tabbas ka san Ubangiji kai bawa ne. Ko ƙwaya ka hada da hauka, in ka sa kan kasan ne, in ka tambayi kanka wannan kasan nawa yi,
Na'am. Akwai wanda ya yi shi.
ai ba yadda za a yi.
Tabbas.
Tunda yanzu ka yi rumfa za ka ce naka ne, in ka yi daki za ka yi naka ne.
Kwarai.
Wannan kasan da ka yi lalafa kai ka ci kasan, ka tashi ka yi tatata kai ka gan sama inda yake, inda maukaci ne a sha tare da ƙwaya da hauka, tambayi wannan kasan nawa yi.
Na'am. Allahu akbar.
Kuma kana suka gane cewa ba komai ba, doki sakwa ɗaya ka hada da masu hankali da mara hankalin da shehunan da fitinin da 'yan ƙwaya da masu yin jirgin sama, a tara mu mu haci ɗan ƙwaya ƙwaya ɗaya, sakwa ɗaya, mu yi shi ba na Allah ba.
Ba za a iya ba ko kaɗan.
A haci cinyan kuɗa gini kwarara da jijiyoyi, ba roba ba, ba na kuma Allah ba, mu da muke a ban kasa mu yi namu.
Na'am.
Zai yi ba. To ka yi wannan tunanin, To wanda ya yi waɗannan sunansa Allah, shi ake so abota masa.
Mala wata suratul Hajj yake cewa lan yakhluqu dhubaban wala wajtama'u la, ba za su taba iya halittan kuda ba har abada.
Eh, ko shi Allah zai magana da maganar mulki ke yi.
Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar.
Mulkin da baya ji za a tambaye shi daga baya.
Mm. Mm.
Mulkin duniya nan kayi za ka yi kafa kafa domin za a tambaye ka nan gaba.
Ƙwarai sosai.
Amma shi mulki Allah faɗe ke gaba ɗaɗe,
Allahu akbar.
bawansa ne kai.
Na'am.
Shi ya kawo ka'ida, ko mun haɗu ba zan iya halitta kuda ba.
Mm.
Ko an haɗu da masu hankali da mara hankalin.
Kuma ya yi aiki da lan.
Eh, lan ai kai sifofin lan wallam walan an hada su baki ɗaya.
Na'am. Na'am. Mm.
Allah mai mulki na fada baya ji shaye, ba zai yi ba ne, ba za a iya ba.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Wannan shine mulki.
Na'am.
To wancan ubangiji da ya wannan shine ce abota masa.
Mm.
Kuma bai ƙyale mu ba. In ka kalli bi'an da manzan ya tashi ya ce huwa allazi ba'atha fil ummiyin.
Mm. Mm. Rasul.
Al'umma ce ba san rubutu ba san komai ba, haka suke ƙirga ma da dan yasu suke yi.
Mm. Ƙwarai tabbas.
Shin ka kalli Qur'ani da tsarin Qur'ani
Mm. Na'am.
ya tura ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da wanda kuma suka kardace Qur'ani su tara wannan zuwa yanzu, in ba akwai karaman da kai wannan.
Babu.
Duba Bakara zuwa har Nas, mutane wanda ba su iya rubutu ba, ba san me karatu ba,
Mm. Allahu akbar.
amma turo masu ya tsara masu yadda yake har yanzu shekara duk da shekara da huɗu da wanda Qur'ani na yadda yake, ƙarfi ɗaya ba kar ba rage ba, da mu'jizan da karamansa wanda annabin bai taba iya rubutu ba.
Ƙwarai. Sosai. Mm. Allahu akbar.
Wai suna ganin cewa an ce annabi ya yi rubutu an ka karama shi ba. Wannan annabi ya fi ƙarfi rubutu da rashin rubutu ba, wannan shi na gabansa ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mm.
Yanda Allah ya ajiye shi shine zaka duba, ba wai rubutu da rashin rubutu ba ne.
Mm. Na'am.
Ana neman ilimi ne don a gyara hankali, ana neman rubutu ne don a ce ka ajiye wani abu ko ka yi wani abu.
Mm.
To manzo Allah yana sama fiye da waɗannan abubuwa.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, yana sama da waɗannan.
Na'am.
Dan adam ana hukunci ne ya fito da bakinsa ya magana.
Mm.
Duk kowane mutum da hankalinsa shi ya magana.
Ƙwarai.
To manzo Allah ya magana, Allah ya sa dan ya sunka guda 10 da kafafun ina rubutu, zaka ajiye tunaninka.
Mm. Tabbas.
Ai baya garaje kuma.
Mm.
To wannan shi ne annabi.
Na'am, kuma nashin yana dacewa da kowane lokaci da kowane waje, ba irin na ɗan adam da yan aka shekara 10 ya ƙare.
La haula wala quwwata wani kai yana daban yake. Ah, eh, mu'jizan kenan.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To waɗannan kuma da ya zo to sai fara nau'i imanin za a yi ma Allah da ya tura annabi.
Mm. Na'am. Mm.
Annabi na Maka ya san ma me zancen aji ne. Ummiyin fa ummi, ka san ummi, gashin da aka haife ka da shi shine ummi.
Mm.
Gashi da aka haife ka, uwa ta haife ka, shi ake kira ummi.
Na'am. Mm.
Ummi haka aka haife ka, baka san komai ba.
Mm.
Wallazi ba'atha fil ummiyin rasulan, ba san komai ba.
Rasulan. Na'am. Allahu akbar. Mm. Kuma malam ya ce minhum rasulan minhum yatlu alaihim ayati.
Minhu,
Na'am.
ka gane ikanta musu yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim, kaga isarkake su da gumaka da wannan, wa yu'allimuhum kitaba wa in kanu min qabla fi dalalin mubin.
Mm. Allah. Mm. Wa yuzakkihim. Mm. Mm. Kitaba wal hikma la fi dalalin mubin. Na'am.
Dalal ma bai sa ma dalal ne a bayyane baya buƙata.
Mubinun. Allahu akbar.
Wannan aya jumla ce.
Mm.
Iftu wannan shi sa ka yadda ko ka yadda, in ka san abin da kake yi, in ka kalli Qur'ani, in ka kalli yadda manzo Allah ya fada, ka ce wannan mu'jiza ne.
Mm.
Shi zai ce wannan aya kaza aji shi aya kaza.
Mm.
Dubai da tartibi aya yake da surorin don taukifiya ne.
Ƙwarai. Mm. Na'am.
A doki aya kaza aje wannan duk aya ai ko kun hada ce kun san me Qur'ani.
Akramakumullah, haka ne tabbas.
Eh, sa gan wannan ba inda zaka yi ne.
Na'am. Sai inda ba kowace sura bace ta sauko a haɗe, wata aya uku ko biyar za su sauko sai bayan wata ko kaza, sai ya ci aje waje kaza a ɗora.
Wayo, za zo daga ba aje she bayan kaza a hada shi da wannan, a je wata aje sa kaza,
Tabbas. In aka shafe ta kuma ya ci an shafe wannan.
a shafe ta a doko na aje kaza.
Allahu akbar.
To annabin kenan. Kuma wannan annabi aka nuna yadda menene mu yi iman me yaci. To lokacin da ya gan ba tabi'an su ba ne Larabawa, ba san menene ilimi ba.
Mm. Na'am.
Shan le tura mala'ika Jibril.
Mm.
Ana zaune
Na'am.
shi sun ga ba su taba gan irinsa ba, kyansa da halittarsa, shi zai zama tare da annabi.
Mm.
Saboda lokaci ba san menene ne tambayan ba.
Mm.
Sun imana amma suna shayinsa su yi masa tambaya.
Mm.
Shan ya tura mala'ikar Jibril zo siffa irin da su ya gani.
Na'am.
Shi zo siffan da dole su mayar da hankali.
Na'am.
Kyau halittansa da kayan da ya saka.
Mm. Mm.
Shi zo kusa da annabi kuma sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ce ya Muhammad. Sahabai ba sa kira manzo Allah wannan siffa. Shi zo ya kira kiran da dole su intiba.
Mm. Ƙwarai.
Ya Muhammad, mal Islam.
Mm. Allahu akbar. Na'am.
An ce Islam Islam. To duka ana zaune sun ce sun musulunta. Su kad menene musulunci?
Mm.
Sai ba su iya tambayan ba.
Na'am.
Ruwayan Muslim yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na ce ku tambayi addininku.
Mm. Mm.
Ku tambayi addininku. Amma usulbin tambayan ba kana da khalfa ba, ce kana da ilimi a baya.
Mm. Sai da ƙwarai. Mm.
Tunda ba sani ba, ummiyin.
Mm.
Shi malakai Jibril ya ce menene ne musulunci? Shi musulunci ka shaida ba wanda ya cancanta abota masa shi Allah.
Mm.
Annan Muhammad shine manzansa. Ka saddi sallah, ka ba da zakka, ka yi azumi, ka je haji.
Na'am.
Wannan shine musulunci.
Allahu akbar.
Mici biyar an gama.
Mm.
Duk mai hankali ya gane menene musulunci. Shi menene imanin kuma.
Mm.
Wannan ko kana kawai kai ko kai ka san meye musulunci.
Na'am.
Guda biyar ne.
Mm.
Ka ce da cewa ba wanda ya cancanta abota masa shi Allah. Duk jahilcinka. In ka gane wannan ba ruwanka da shirka, ba ruwanka da hada Allah da wani, ba ruwanka da wani iskanci. Allah shi kadai ake bautawa.
Ko mutum bai iya karanta nasin da larabci ba, ya na'am, ya ƙudirce a zuciyarsa.
Ba kanta ko ba ka iya bai wannan a sabai nawa ne ba su yi karatu rubutu ba da karatun Qur'ani.
Rubutu ba. Na'am.
Waye mafi yawan su ba su iya rubutun ba.
Na'am.
Kaɗan ne sun ji da sun imani da shi.
Mm. Allahu akbar.
Amma duba abin da aka gina ban kasa.
Gaskiya ne. Na'am.
Kaga eh zuciya ai gashi karanta masa kai.
Ita zuciyan ake son ta kama abun. Mm.
Shan ga musu gaji ne.
Mm.
Dole ne ka yarda Allah shi kadai ake bautawa.
Na'am.
To abin da yake gagare mu kenan al'umma yanzu.
Mm.
Farkon kalman da malakan Jibril ya tambayi manzala an tashhadu an la ilaha illallah.
In tashhadu an la ilaha illallah. Na'am.
Wannan kalmar ya gagare musulmi yanzu.
Subhanallah.
In kana gayin da ake bauta ma mutane yanzu ka yi mamaki. Ga gani wani yana riya yana son manzala sallallahu an zo ana masa sujada.
Subhanallah. Kuma bai hana ba.
Bai hana ba. An zo ana shafe jikinsa. Wani ma fada yayi a cikin wannan taron da ake yi yanzu cewa a'a da nan Muhammad zai zo yanzu tare haɗe da shehunanmu, muna zama da shehunanmu, shi kaje kaje gusa kai kure.
Mm. Mm. Subhanallah. Subhanallah.
Da nan Muhammad zai zo yanzu taron da suke yi da shehunan, shi ka tashi kaje waje annan Muhammad kai kure, dole ka bi shehun tuku.
Mm. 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 Subhanallah.
Waɗannan su ne tarkacen, waɗannan su ne zanadika, waɗannan su ne makiya Allah, waɗannan su ne munafikai.
Malam yanzu a baki ana faɗan, amma a baki suna faɗan wannan, kuma ba bakin sun faɗi la ilaha illallah amma ba ta yi amfani ba saboda ba ta shiga zuciya.
Billahi da za ku da shi. Ina zai amfana? Aka kala ina zai amfana? Ina zai amfana? Aka kala ina zai amfana? Aka kala akwai kalman da shi shani manzala daban yake.
Allah. Mm. Mm.
Daga murya ma kusa da shi, daga murya gabansa rushe aikin ka yake yi.
Mm. Na'am. La tarfa'u aswatukum.
Ka zo kuce wani irin tunanin zaka ce kana wani Shehu ne? Shehu ne nuna min wurin da sunan ko alama ko ahalari sunansa ya zo. Zato ce kake ma mutum.
Na'am.
To ka sai akan zato.
Mm.
Amma annabi sha'aninsa ba zato ba ne.
Na'am.
Akwai zaka gani abubuwan da ake mutum yanzu so ike abota masa. A gan wani fim an doki mutum wata mace ta shafe jikinta.
Subhanallah. Mm. Mm.
Ka gan hadisi na Aisha cewa manzo Allah bai taba annu da mace ba, amma yanzu annu aka yi da waɗannan tarkacen kuma aka masa sujjada na zaune.
Na'am. Mm. Subhanallah.
Ba na magana su je annabi suke so. Wacce ta da hakuna lamanin sufi na gari shine wanda yake salata annabi, yake nisanta abin da ake kira haram, yake takaita abin da manzala ya zo da shi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am.
In ka ambaci manzala jikin sa rawa yake yi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ina ganin manzala ya taka kowane halitta.
Mm.
Waɗanda ba sa irin Fudail bin Iyad.
Na'am. Bin Iyad. Na'am.
Ka gan bai Allah. Mutum zo kawai na neman duniyansa.
Mm. Kai.
Yanzu wani taro aka yi, wani ya zo ya ce duk wanda ya shiga nan an yafe masa.
Mm.
Duk wanda ya shiga nan yanzu an yafe masa. Duk wanda ya shiga nan yanzu abin nan manzala zai cece shi. Kuma wanda ya shiga nan wannan wanda bai ga manzala wannan shi na nan Muhammadu.
Mm. Subhanallah.
Ai irsa ka yalla na masu titi masu bara yan kwarkwata nan ce an gan shi an gaya na Muhammadu. To shi zancen tauhidi baya buƙata wani dan izala, baya buƙata dan wahabiya, baya buƙata baciya ne.
Mm. Mm.
Ina buƙata ne kai ka fahimci Allah ka bauta masa.
Mm. Na'am.
Wannan sunayen ba za tambaye ka a cikin kabari ba.
Na'am.
In an birne ka tambaye ka kace waye ka kace dan izala ne ko baciya ne ka fada can ka ji.
Baya amfani a nan malam. Ba zai amfani a wajen ba malam. Na'am.
Abinda ake magana waye ubangijinka, waye annabinka, me aka zo da shi.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Yanzu malam a yau kusan zan ce a darasin aƙida mun koyi cewa dole musulmi ya ƙudirce ba abin bauta da gaskiya sai Allah.
Ai shi
Sannan malam sai ka faɗaɗa cewa ya shaida annabi manzon Allah ne, sai ka ɗauko tarihi ga yanda aka turo shi, ga mu'ujizan da yake da shi.
ga mugizan da yake da shi.
To shi ma dole sai mutum ya yarda da wannan.
La haula wala kan baka yi bai ai shi sa abin da malaika Jibril ya faɗa bai ce an tasha da la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah.
Na'am. Na'am. Cikotan na. Na'am. Wa Rasulullah tabbas.
Baka yi wannan ai addini shi ya ce wannan shine addinin. In ka ce wannan Muhammad babu addini.
Mm. Na'am.
Kuma manzala yana da khususiyan da Allah zai faɗa.
Mm.
Shi ce da abari zakka, ai azumi, ai haji, wannan shine addini.
Na'am, Allah ya saka da alheri. To ina ganin malam ko za mu dakata ne, in muka zo na gaba kuma sai mu sake ɗaukan wata gaba a cikin tauhidi. Har yanzu malam kusan wannan zai ƙara nuna wa mutane a kiran sallah da in aka ce ashhadu an la ilaha illallah, har yanzu dai suna annabi Muhammadin ake kawowa.
Shayi kara'in, shayi kara'in ai Allah kalma ɗaya fada ya ce kul in kuntum tuhibbuna Allah, gaya masu duk riya wanda ake kuna so ni Allah,
Na'am, na'am, sai an kawo sunan shi. Na'am. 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 Fattabi'uni yuhibbukumullah. Mm. Mm.
riya wanda kuke ya amfani, kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ku bi manzon Allah.
Na'am. Na'am.
A gaba ya Allah muna roƙo Allah da yan wa da suke son Allah ko ina suke, ko tarika suke yi, izala suke yi, waye suke yi, su koya mabiyansu cewa manzan Allah fi sama da ƙasar nauyi.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Allah ne hace kayansa, kara hada shi da wani mahaluki.
Na'am. Sallallahu. Na'am. Mm.
Kuma sai Allah shine Allah, annabi Muhammad bawa ne, manzansa ne, shi na so a kira da shi bawa ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Allah daban yake, mu kuma halittunsa ne.
Na'am. Mm.
Amma ya karama manzan Allah fiye da kowane mahaluki.
Mm. Na'am.
A daina hada Allah da annabi.
Na'am. Ɗaya.
Shi manzan Allah yana so a ce da shi bawa ne, manzansa ne.
Mm. Na'am.
Kuma manzan Allah shi matsayin da yake da shi ba wani bawan da zai doso shi.
Mm.
Kowane mahalukin ka daidaita ji manzan Allah kare kake munafiki ne da yake. Ya ji alkarmi lauhi mafus kuma kan fifita shi.
Mm. Na'am.
Shi sa duk masu yabon sabin da li Ahmad li khairil alamin makanat ba za a hada manzan Allah da wani ba, ba zai yi ba.
Mm. Na'am.
Fama ablagu ilmu fihi annahu bashar wa annahu khair haqillahi kullu.
Kullum na'am. Ya tabbata.
Wannan haka yake, masu yabo suke faɗa haka Allah ya aje shi.
Na'am. Mm.
Shi kan gane kowaye shi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya sa dace.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Yan uwa tabbas ya kamata a ce mun riƙe wa'annan karantarwa da su malam suke mana hannu bibbiyu da kuma ba su muhimmanci, domin kuwa shi tauhidi shine abin da za a gina ayyuka a kayi. Idan ya zamanto tauhidin bai zaunu ba, to za a yi ta ayyuka da ba za su tafi daidai ba. Saboda jan lokaci bari mu gabatar muku da lambar da za ku kira mu kai tsaye insha Allah, sai kuma mu fara karɓan waya. Lambar dai kamar yadda kuke gani ga ta nan a akwatin talabijin ɗinku a 09028888835. Sai mun ji daga gare ku. Sannan kira na biyu ga wanda ya kira sai ya nisa da akwatin talabijin ko ya rage sautin talabijin don ya ji mu ta waya, mu yi magana mu da shi ta wayar tarho. Malam, kafin mu fara, ko in ce kafin waya ta farko ta fara shigowa, akwai yan uwa da dama da suka rubuto da tambayoyi ta kafafe daban-daban, wasu ta shafinmu na WhatsApp, wasu kuma ta sakonnin SMS da suke da tambaya a filin fatawa. Amma yanzu ga Malama Maryam ta shigo ta waya, bari mu fara amsa ta. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Umar, barka da yini.
Yawwa, barka dai, an wani lahiya? To alhamdulillah.
Alhamdulillah, ya gajiya.
Mece ce tambaye ki Malama Maryam saboda lokaci?
To ina wa malam sannu da zuwa.
To mallam yana amsawa.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Zan yi tambaya malam game da yin azkar na safiya da yamma.
Na'am. Mm.
To wasu lokuta mu iyayen yara in muka tashi da safe, bayan an yi sallar asuba, za mu yi ma yara shirin zuwa makaranta.
Na'am.
To wasu lokuta ba za a samu damar tsayawa ba a cika azkar ɗin nan gaba ɗaya. Ina son malamin bayani kamar wasu lokuta ya dace kada mutum ya bari sai sun fita bai yi wa'annan azkar ɗin ba na safe.
Na'am.
Sannan da yamma kuma wanda za a yi na yamma. Kuma ko da ya kai magariba har zuwa irin a tashi shiga bacci bai da matsala, shi ma duk za a iya haɗawa a yi gaba ɗaya na shiga bacci.
To insha Allahu za ki ji malam zai karantar da mu lokutan da ake yin wayannan azkar din insha Allahu. To yayi, akwai wata tambaya ko ita kenan?
Na gode. To sai tambaya ta gaba.
To bismillah a gurguje.
Tambaya na kuma ita ce, malam min fatawa akan mace idan ta yi haƙurin zama da mijinta ko da ba ta son shi, za ta samu lada?
To insha Allahu za ki ji malam za a karanta, akwai tambayar da
Sai tambaya kuma na gaba.
Eh, ta kara, ta kara, ta kara.
za mata ko shikenan? Na'am, bismillah, na'am. Bismillah.
Tambaya na na gaba kuma menene, malam, mijina yana yawan shigo min ɗaki da takalma, kuma wallahi na yi ta mishi magana irin wannan abu babu kyau, ya ƙi ya daina.
Wani laifi ne ko sabon Allah kika ce yake yi?
Na shiga da takalmi cikin ɗaki.
Ok, shiga da takalmi cikin ɗaki.
Tsawon shekaru 12 insha Allah kila da ƙarin watanni, amma abun da haka yake ko da yaushe in ya shigo ba ruwan shi da
Amma akwai shimfiɗa ce da yake biya taka koko dai a?
A'a, akwai dai tiles, a dai shigo cikin ɗaki haka da takalma kowane lokaci, ba damina ba zafi ba sanyi, kowane time dai at any time.
Na'am. To za ki shawarwarin da malam zai baki wajen shi ki canza shi, sannan za ki ji hukuncin hakan da farko, shin abu ne haramtacce da ake son a raba mutum da shi ko ya saba ma kyakkyawar ɗabi'a?
Na gode.
Insha Allahu za ki ji.
Na gode ƙwarai, a tashi lafiya.
To yayi. Na'am, to yayi. Yayi.
Allah ya ba mu kwana lafiya.
Amin, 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 amin. To ina ganin bari mu sake amsa waya guda ɗaya sai mu rufe layi, mu zo mu amsa tambayoyin da suka shigo, kana daga bisani sai mu sake buɗewa. Maryam ta yi ƙoƙarin rage sautin talabijin ɗinta kuma alhamdulillahi duka tambayoyinta sun fito. Kafin wayar farko ta, ko in ce kafin wata wayar ta shigo, malam, tambayar ta farko tana magana ne akan azkarus sabah da kuma misa, cewa suna shirya yara zuwa makaranta, sannan lokacin sallah yana canzuwa, kusan daga an fito asuba ba sa samun damar su kammala azkar ɗin sai su tafi shirya yara makaranta. A wane lokaci ne aka ware na yin azkarus saba da kuma azkarul masa? Amma ga malam Bukhari nan ya shigo, in muka saurari shi insha Allah sai mu sake komawa. Assalamu alaikum Malam Muhammadu Bukhari.
Wa alaikum salam.
To bismillah.
Lafiya lau.
An
Malam, tambaya na shine Tambaya na shine mu muke ba da kayan bashi.
na'am.
Muna ba da kaya bashi kamar irin su siga, su fulawa haka. Za mu ba su bashi je su siyar, suna zuwa suna raba farin kuɗi. To farin kuɗin da suke rabawa, kamar ina irin a Maiduguri akwai NGO suna rabar da kaya. Suna rabar da kaya, masu wanda suke karɓan kayan suna sayar da katin su din. A maimakon su zo su ɗauki kaya, suna zuwa wajen wanda suke ba su abinci suna karɓan farin kuɗi. To farin kuɗin da suke karɓa, mu kuma za mu ba su kaya da su je su karye kayan a kasuwa, su karye su siyar, su je suna raba farin kuɗi. To shine wani ya ce mana wani abin da kuke kuna taimaka ma yin riba ne akan yadda kuke haka. To shine yanzu muke so mana ya mana fatawa a kai.
Na'am. To kafin ka tafi a waya Malam Bukhari, kaɗan jira kaɗan.
Eh.
Da tsarin da na sani na daɗin, idan NGO suka zo suka ba da kati, shi katin a rubuce akwai abincin kamar 25,000, haka ne?
Haka. Haka.
Amma shi kuma wanda aka ba katin a lokacin baya buƙatan abinci, sai ya zo ya samu, sai ya zo ya ba da wannan katin, sai a bashi farin kuɗi kamar naira 22,000 ko da uku, haka ne?
Haka. Tabbas. Eh. Eh.
Sai ya je shi kuma sai ya je ya yi buƙatan shi da kuɗin kayan.
Haka. Yawwa, ya je bukatun shi da sauran kuɗin.
To shi kuma wanda ya sayar mai kayan, wannan 3,000 ko 2,000 shine riban da ya ci.
Eh. Shine riban da ya ci.
Ba shi kaya ya siyar mar ba, katin ne shi ya saida mishi akan gashi ATM ina ne yana da kuɗi a ciki.
Wannan shi kuma a ƙarshen wata A ƙarshen wata shi kuma zai je wajen NGO sai su biya shi kuɗinsa a matsayinsa na mai sai da kaya.
Yawwa, NGO sai su biya shi kuɗin shi.
Na wannan matsalar ta taɓa zuwa, insha Allahu malam zai yi ƙarin bayani a kanta.
Haka. Yawa yawa, na gode.
To yayi insha Allah, to yayi insha Allah. Aha, to mun gode sosai. Na'am, ina ganin za mu ɗan rufe layin waya haka bayan amsa wa'annan tambayoyi, sai kuma mu sake buɗewa. Malam, mai azkarus sabah da misa wani lokuta ya kamata?
Shi Allah da hikma ke da ya kawo zancen zikiri shefar zamani
Mm. Na'am.
wanda duniya baki da haka yake, ima yamma ko safe, rana kaɗan ne,
Mm. Na'am.
rana kaɗan ne, ima yamma ko safe.
Na'am.
To da safe ina da yawa, daga yanki kaɗan daga daddare zuwa kuma yanki kaɗan daga rana, daga bayan sallah asuba har zuwa ƙarfe 10 lokacin askar ne.
Mm. Mm. Na'am.
Amma abin da aka fi sunansa safe,
Mm.
sunansa safe. Yanzu mutum yana zikirin safe ƙarfe 7, zikirin safe ne, ƙarfe 8 zikirin safe ne, amma an fi shi lokacin sallah asuba zuwa hafta da rana, tun da bata samu lokaci ta yi ba, in ta dawo ƙarfe 7 lokaci ne, ƙarfe 8 lokaci ne, har ta yi sallah wa duha.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Haka ne daga lasar zuwa har isha, wannan lokaci askar ne na magabata suke yin sa.
Mm. Mm. Na'am. Allah ya saka da alheri. Sannan malam za ta iya kiyasin idan lokacin sallah ya canza, yara ba sa tafiya makaranta da wuri, sai ta yi shi da wuri.
Shi ta an ce ga lokacin da mafi yawa mutane azkar daga sallah asuba ake farawa zuwa zawal har da zuwa har lokacin wannan lokaci ne yarwa ne Allah yake mana.
Na'am. Yawa. Na'am, na'am, na'am. Na'am, zuwa zawali, zuwa lokacin zawali. Allah ya saka. Na'am. To sai kuma na yamma ta ce za a iya yin shi ko ba?
Da yamma kuma daga lasar zuwa isha kana dama yin sa.
Na'am, Allah ya saka. Na'am, Allah ya saka da alheri. Tambayar ta ta biyu take cewa malam, mace ce take zaune da mijin ba ta son shi, amma sai ta yi haƙuri. Za a saka mata da wannan haƙurin da ta yi?
Shi da ankuri
Mm.
ba shi da ma'auni ranar tashin kiyama, amma ankurin da za a cutu
Allahu akbar. Mm.
isaba maji ne ba za a yi wannan ankurin ba.
Mm.
Duk tsoron Allah ka
Mm.
soyayya kashi biyu ne. Inda soyayya har ba ta son mijin, ba ta iya biya mata bukatansa, ba ta ga mutuncinta, ba ta ga mutuncinsa, ba ta iya kyautata masa.
Mm. Mm. Mm.
Kawai tana zaune ne don miji na son ta ringa dafa masa abinci. Wannan ai cuta ne,
Mm.
wannan cuta ne,
Na'am.
wannan cuta ne. Amma da za ta iya masa biyayya duk abin na faɗa, saboda shi aure ginsikinsa shine ƙauna
Mhm. Na'am.
da tausayi.
Mm.
Ayan Kur'ani ya nuna asalin aure shine mahabbatu rahma.
Mhm. Na'am. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Na'am.
Waja'alna bainakum mawaddatan wa rahma.
Wa rahma. Mm.
Aure bai wuce wannan abu biyun ba. Waja'alna bainakum mahabbatan wa rahma.
Mm.
In babu wadannan abubuwan ba zai yi ba.
Na'am.
Shi sa matan wani sahabi da ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, wane ba na son sa, ba na tuhuma a jininsa ko halayensa,
Mm.
amma na lalaba na ba na son sa. Asuba ta zo ta tare manzo Allah ƙofa cewa ba na son wani. Manzo Allah bai bincike cewa me yasa ba, ce ni ne ba na so, kuma mutum kirki ne.
Mm.
Sabit ibn Qais wanda aka bashi bishara na aljanna, mata ce ba ta son sa.
Na'am.
Manzo Allah ya ce to mayar masa, ki mayar masa gonansa. Shakar ba wurin. Shi addinin mu ba zancen dole wanda ba dole ba.
Mm.
In tana gan cewa soyayya irin na yara na hauka shi ne ba ta yi, to wannan labaruwansa.
Mm.
Amma soyayyan zai iya ba da haƙƙi, ito saya ma miji, kaunace shi, amma har yanzu irin sha'awar na dabbanci ne bai sa zuciyarsa ba, wannan za a iya zaune.
Mm.
Amma kwata-kwata ba soyayya,
Mm.
tana zaune wace lada za ta samu, saboda ta cuci kanta, ta cuci miji.
Na'am.
Saboda soyayya zai sa a masa biyayya.
Mm.
Malam, kana gane zancen?
Ina ganewa malam. Ina ganewa.
Ta yanzu mafi yawan matan kana ga ana zaune wannan shekarshe bala'i za a yi, saboda kawai za su zuga ta.
Mm. Mm.
Ina fata an gane.
Na'am malam.
Saboda haka in ba ka son miji, shari'a bai ce ku zauna ba, araba.
Mm. Mm.
In kuma wannan soyayya ne da kake gan cewa soyayya ce wanda bai kai kawowa ba, zaka yi ankura, zaka ba shi hakkinta. Kuma in ka ga mace tana cewa tana zaman da mijin ta rasa ne, na rabu da ita, na zata je.
Okay, na'am.
Amma wace irin hankuri ne ba soyayya nan? Hankuri shi soyayya biyan bukatan juna ne da ƙauna.
Na'am.
A ce babu shi kuma ya za a wurin da ya ginu? Babu da Allah zai faɗa abu babu shi kuma ce ginu.
Na'am. Allah ya saka da alheri.
Saboda haka Allah kulli hal, inda in za ta ba da mijin hakkinta, hakkin mijin, kuma ta hankura da abubuwan da ta rasa, wannan za ta samu lada.
Na'am. Mm. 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 Na'am. To sai tambayar ta ƙarshe take cewa malam, mijinta yana shiga ɗaki da takalmi tsawon shekara 12. Ta yi ta yi ya daina.
Shiga takalmi da daki ba haram ba ne.
Na'am.
To amma da an ce isam takalmin da za a ringa sa daki, saboda ba laifi wani ba zai iya taka daki da sanyin wurin ba.
Mm. Mm.
A siyo takalmin da ba fita ke yi da shi ba.
Na'am. Mm.
Ya zo shi ciro wancan waje shiga wannan, saboda wancan la'alla zai shigo da cutuka.
Ya saka. Mm.
Amma wannan kare zama masu fitina.
Na'am.
Ta samu takalmi mai kyau ta aje kofan gida, tunda shi la'alla mai tsantseni ne, an zo ga takalmin zai shiga daki da shi, ba laifi ba ne.
Mm. Mm. Na'am. Allah ya saka da alheri. Malam, tambayar Bukhari ke cewa na fahimci surar tambayar ita ce akwai ƙungiyoyi na sa kai da suke raba mai 'yan gudun hijira abinci. To amma su ƙungiyoyin ba abinci suke zuwa da shi ba. Kati ne mai kama da katin ATM. Shi wannan katin aka ba mutum zai je ya karɓi abinci na kimanin kamar naira 25,000 ko 30,000 da wannan katin.
Je karɓa wajen da ake saya
Eh, sai ya ba da katin sai a bashi wannan abincin. Shi kuma mai sai da abinci ɗanyen
abincin, kuɗin a rubuce yake a ciki.
a cikin katin? To wannan kusan shi ne ba, amma dai su sun sani katin in mutum ya kai kowa an san.
Ito ne a ta ai in ba sun sani mun ba mu sani ba, to ba zan faɗa abin da mun ba mu sani.
Eh, na'am. To yayi. To ina ganin a nan yan uwa sai a sake ko ta WhatsApp ne sai a rubuto shin kuɗin
A turo mana shin katin nan ana faɗa adadin kuɗin
ana faɗan adadin kuɗi a cikin katin, amma cewa wanda ya zo da wannan katin a bashi abinci na kaza, abinci na kaza.
a cikin katin cewa
To su idan suka tashi ba za su kai, idan shi mai ɗan gudun hijira ba zai ɗauki wannan katin ya kai inda aka ce kai a bashi abincin ba. In ya kai sai ya ce musu ni sai da muku katin zan yi ko kuma ku bani farin kuɗi. Sai a bashi farin kuɗi wanda yake ƙasa da kuɗin wannan katin. Idan 30,000 aka rubuta to sai a bashi kamar 26,000,
Me yasa ka rage 3,000?
saboda ba abincin zai karɓa ba.
Ah, ina ruwansu da wannan zancen? Ɗaya biyu ne ba zan baka kuɗin ba, kaya muke sayarwa. Kaya muke sayarwa.
Sannan shi ma wanda ya bashi katin dan a bashi abinci.
Abinci ne, amma in rage ma kuɗi kan mai.
To haka ake yin kasuwancin malam.
Eh to ai wannan shi bai a tanfi bai a kenan.
Na'am.
Da don mene zai kayan ana sai kamar kwano shinkafa 500.
Na'am.
Shi ka zo ka ce baka son kuɗin 500. Ni kuma na tashi karɓa kuɗin. Kaga ya zama su da aka sayar masa an tashi karɓa kuɗin kashi zai karɓa.
Eh, shi zai je wannan
Shi kuma ya ba wanda ya zo karɓa kuɗin kashi.
shi makwarai.
To ya zama na bashi kenan, akwai kuma kari da rage a ciki.
Tabbas.
Wanda abin da shi ne riba. Canji kenan ko bashi.
Na'am.
Tunda cinika aka shigo da shi da a cutu.
Amma da abincin ya bayar ba matsala.
Da abinci ya bar magana ta kare. Amma yanzu kaga shi ne bai a tayin fil bai'a.
Na'am.
Shi kaya kamata ya zai karɓa.
Mm. Mm.
Shi mai kayan bai ba shi kayan ba. Shi ya sir masa kayan kasa da yadda kayan yake.
Mm.
Kayan 30,000 zai saya, amma ya sayar da shi 25,000.
Mm.
Na ba ta gane.
Na'am malam.
To ba kayan ya sayar ba, kuɗin ya sayar masa.
Mhm. Kuɗin ya sayar. Na'am.
Kuma shi ya tashi ya je karɓi kuɗin, an yi canji ne aka shigo da ciniki a ciki.
Mm.
Amma da ya zai karɓa ya ce to ya bani, ce ta kai ungo.
Na'am.
Ni na zo zan karɓi kayana ba lafiya, ko ni ba na sadda ba na ba da kuɗi.
Mm. Mm. Na'am. Sai dai ka karɓi kaya ka bani kati.
Ka sayar.
Na'am. O, a ya karɓi kayan sai ya je ya siyar a wani waje.
Ya je sayar, ya sayar.
Na'am, na'am, na'am.
To mala, akwai tambayoyin da suka shigo mana kusan yanzu yanzu ana kan wannan fatawa. Wani ke ce, assalamu alaikum, barkanku da dare, Allah ya ba da lada. Don Allah malam, mace za ta iya rage gashin gira ko ya haramta? Sannan na gode sosai, ina muku fatan alheri.
Inda ya kawo wanda za a cutu ne, a rage ba komai, amma a aski sando a sa wani abu shine shari'a yadda ba a canja halitta ne.
Na'am. Na'am.
Amma ya yi yawa har zai taba wani abu ya wuce iya kyau, za a iya gyara shi kwaskwari ma ba laifi, aski ne ba so don a mayar wani a gurbinsa.
Na'am. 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 Sai tambaya ta gaba ke ce, assalamu alaikum wa rahmatullah, don Allah ina da tambaya, shin ya cefane yake, haƙƙin miji ne ko haƙƙin mata? Ma'ana shin shi mijin komai nasa ya ba da kuɗi, ko har da siyowan ya je ya sayo ya kawo? Shine tambaya.
Abun ya kai lalace, ya kai haka yanzu abun ya kai ma sai da kayan mashin mai wani irin al'umma ne wannan.
Na'am.
Ajinin ma ajini mai yarwa yana son taimakawa.
Na'am.
Kaddara an ci namiji su ka ya kawo shi wata na kin je kin saya, shi ya zama sabo Allah ne, taimako ne.
Sosai.
Shi Allah ya ce liyun fi kudu sa'ati min sa'ati
Na'am.
askinu hunna min haythu sakanta min ciyarwa da maskuni wajibi ne miji.
Kantum min wajidukum. Na'am.
To amma annabawan da suka shigo da wannan abun gidan nan na Aisha, gidan manzo Allah, na Aisha tana nika gare
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Da hannunta kuma sarki.
da annunta.
Na'am.
Na Fatima fiye halitta ce, tana nika riga, tana dibo ruwa. Shi yanzu a ce tun da miji an ce ciyar da shi, sai ya je ya ci fa ne, in bai yi ba ba za a ci abinci ba. Ai a ringa yi tunani mai kyau ma. Taimako ne wajen aure ce fa ne.
Na'am.
Miji ya samu dama ya saya inda ya saba shi, bai sai ba kai ka je ka saya, ya baki izini.
Malai, wasu matan ma sun fi son ma a ba su saya saboda sun fi ganin abu mai kyau ma.
Wannan shi ne daidai. Amma lalace ya kai har ana ganin tun da miji zai ce bai to saura a tura ma bakin ki ce ba ce rayuwa ne wannan.
Akan Na'am.
Ma'ana ba zancen taimako a zuciya kenan.
Malai, wata matsalar ma duk da ba su faɗe ta a nan ba, akwai sun yanzu sabuwar matsalar ita ce bai dafa mishi abincin ma ba dole ba ne, sai ta ga dama. A iya tunaninsu shari'a bata ma ce ai ba.
Akwai wasu malamin fiki ne wanda sun doki aka san sanakita.
Na'am. Okay. Okay, na'am, na'am.
Akwai sanakita wanda suka yi mazhaban malikiya, suna ganin dafa abinci man ba wajibi ba, a ce da ita. Irin wannan sanakita da suke da bayi sharin ma mijinta hidima.
Na'am.
Ina ganin ba mutum da ya san Allah ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, iyalinsa suna masa abinci.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ina ganin kat kenan.
Gaskiya ne.
Kuma cikin zuriyar nubuwa gidan Hashim bayan manzo Allah ba wanda ya kai sai na Ali a namiji.
Na'am. Ƙwarai.
Mata kuma ba wanda ya wuce Nana Fatima tana ciki, amma Nana Fatima tana abinci a gidan Sayyidina Ali.
Na'am. Da ma sauran ayyukan gida.
To wai me ne mutum zai wannan bature da ake kokoyi da su, ai matan suna yin abinci duk iskancin su suna yin abinci.
Haka ne. Suna yi. Malam, ka san da yake sun linke wani abu sun turo mana cewa sai an daidaita mace da namiji a komai, sannan su suka iya daidaitawa.
Ai jama'a,
Su mutanen mu sai suka ɗauki abin a linke. Daidaitawan shine ita ma ya zama tana wani yanki, wani abu kamar mulkan shi da abin sai hankali.
abin da ya sa yanzu yara suke bani labarin can yi wani taro a Kaduna.
Na'am.
Shi ba wani abu na ko wani kanat da aka zo daga America an buɗe shi a nan. Mutanen ma na ba su kuɗi. Kaga mutanen ba su kuɗi za su yi ridda.
Sosai. Na'am.
Shi ana kawo musawat na koyar da ne su ba san yadda za su lalace al'ummansu ba.
Na'am.
Mace uwa ce. Shi sa da suna karatu ita ce da gida.
Na'am.
Malam Umar, mace ta shiga gidan mijinta, farko dai shari'a nan Muhammad sallallahu ta ce dukiyar mijin annunta yake, ita Allah zai tambaya
Na'am.
dukiyar mijin, tunda ita take da gidan,
Gaskiya ne.
yadda za a sarrafa abinci, yadda za a ci shi da wanda kuma ita take da iko kai. Sai manzo Allah ya ce Allah zai tambayi mace dukiyar mijin. Wa yake da iko kina gidan?
Ita ce malam.
To na biyu, ita za ta ci gadon mijin, ‘ya'yan da za ta haifa za ta ci gadon su, jikokinta za ta ci gadon su, baki ɗaya gidan annunta take.
Allah.
Ba wanda ke da ikon ba mace ba.
Mm.
To sha zo an ce duk wanda a zuba mu zama musawat, mace za ta yi ciki, ni kuma zan yi ciki.
Mm.
To me yasa kuke son zama ɗaya?
Na'am.
Wace irin iskanci ne? Har wai mace ta tashi ta ce a yaya addinin musulunci ya ce mace ta idda, namiji kar ta idda.
Mm. Mm.
Da su da hankali, namiji baya ciki, ya sake ki, lalla akwai ciki a jikinki, da wannan cikin ke ma kina so ki san wannan dan nawaye ne.
Na'am. Mm. Mm. Kar a samu ruɗani.
Don an bari mijin ya mutu wata ɗaya wata biyu, kin je kin aure, she sake ki, lalla cikin nasa ne, she ce ba zai kula da cikin ba.
Mm.
Ya zaki da wannan cikin?
Mm.
Mijin ya mutu, lalla akwai ciki, akwai gado.
Mm.
Dole ki zauna tabbatar wannan cikin lalla mamacin cikin nasa ne, she yaro ci gado. Yake ce yadda namiji baya idda, kai ba za ka yi idda ba. Kai kina ciki, namiji baya ciki.
Na'am.
Amma saboda bakake ne, in ƙauye ne, mutane ne zanadika, ake fesa masu wannan turawan yan cicin gurbacicin muna kida ce wai me mace za ta yi idda.
Mm. Mm. To, gurɓataccen tunani. Mm. Na'am.
Gado kuma da aka ba namiji biyu mace ɗaya.
Na'am.
Yanzu shara ne ce an sake ki, dangi su riƙe ka dole, babanki, kanin babanki, dan wanki su riƙe ki dole su ce da kai.
Mm. Mm. Mm.
Da gidanku abinci gidanki za kawo ne. Yanzu na da kanwa sake ta,
Mm.
dole ne riƙe ta addinin musulunci, in kula da lafiyanta, in kula da 'ya'yanta, in kula da ita har in aure da ita.
Na'am. Mm. Mm.
Shi sa dole zuciya na fi nata.
Gaskiya ne.
To me na damuwa? An zuba kake mar hankali ana ta ziga su. Mu je musawat, to mun yi aure, ki haife guda biyar ciki wata biyar, ba ni kuma yi ciki wata biyar mana.
Na'am. Ba za su iya ba.
Hey, iskanci.
Ba za su iya ba. Mala ko tubiyar Allah tun ɗazu akan layi, bari mu amsa ta sai mu dawo.
Ai
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malama Ummul Khair.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To bismillah Ummul Khair ta Yarwa ko ta Abuja?
Ya aiki.
Na'am, bismillah.
Tambaya na malam da Allah, wai kamar mace ta raba gashinta guda biyu, ta kama nan side ɗin, ta kama nan side ɗin, irin ya ba da kamar me za a kira shi kamar ƙaho, wai ba kyau.
Mhm. Na'am.
Sannan
Mhm, tambaya ta biyu.
ta biyu kuma, wai da gaske ne idan nono irin nonon Fulani ɗin ya taɓa kayan kawai kayan ba zai yi sallah ba?
To da kindirmo ko tsala? To insha Allah.
Nono dai wanda ake dama da fura.
A'a, shikenan, ba matsala. To in Allah da za ku ji ƙarin jawabi a wajen malam. Za ku ji ƙarin jawabi.
To mun gode.
To mun gode sosai. La'alla wai Ummul Khair ta zama waya ta ƙarshe saboda muhimmancin abin da malam yake tattauna mana. Shi wannan al'amari da malam yake magana akan shi yana shigowa kaɗan kaɗan, ana ga kamar ba zai yi tasiri ba, wal iyazu billah, yanzu abin har ya kai musulmai ma ake ba tallan irin wa'annan abubuwa.
ai yaron da ya ce taron da aka yi Kaduna, yarinya take faɗa wannan don mene an ce mutum ya saki mace shi zai iya aure, amma ita shi ta yi wata idda.
Mm.
Kage tana ce Allah kure kenan.
Na'am.
Ita bata da wannan tunanin cewa ita aka ce ta
Na'am.
a da kenan, tunda ita kike haka Allah ya kaddara maki ce uwa ce kuma haƙƙin da Allah ya baki bi ba kowa ba, ban da Allah da manzonsa.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Yaro ya taka uwa wuta za shi, uwa daban take, ramanta daban take, a mutunta daban yake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na'am. Mm. Mm.
Yanzu ku zo turawa da a cici suke saduwa, dabbobi kazanta mutane, ku zo kuna ce akwai da su.
Subhanallah. Ƙazanta, ƙazanta. Mm.
Kowanne suka ci gaba suke girgin sama da wannan, ba su da wannan shirmen da kuke fara.
Mm. Gaskiya ne.
Yanzu an ce ana ta ziga su yanzu a wani kadan, ku fita ku nemi dukiya, ku fita.
Mm. Mm.
A'a, addinin mu ya cance da kai. Nawa zaki cika ce farin haika ku nemi naki? Kin zo in ce da ke safe, in ce da ke da yamma, in kula da lafiyanki. Abin da kika rasa kaɗan ne. An ziga ki ki je jami'a, an ziga ki ki je karatu ki yi.
Mm.
In kin samu wannan zigawan, me zai ni addini na ya ce da ni kula da kai, da ciyarwa, da tufatawa, da lafiyanki.
Mm. Mm. Mm.
Shi bature kuma su ba su da wannan ka'ida. Miji na da dama tun da gama yaki duniya nan ƙarshe aka kashe maza.
Na'am.
Ai ba wai aikin suna yi ne wani ba, a'a, ba san sadaka ba. Kashe mazaje aka yi, shi mata bayan da za su fita su nemi aiki. Yakin duniya na ƙarshe abin da ya kawo kenan, ba wani abu ba ne na wani yayi.
Na'am.
Ta yanzu ana sa mai da shi mace ta nemo nata, ta nemo nata kuma ta yi mai. Tun da aka ce ni ce da ita, in tufatar da ita, in kula da lafiyanta. Shi ka duba dokan da Allah ya kawo.
Na'am.
Ko za ta nema ba zai zama kamar ni ba, tun da za ta kula da yara, shi sa zan ce da ita, za ta kula da gida, shi zan ta, ita za ta tarbiya
Tabbas. Na'am. Na'am. Sannan ƙawaman tana hannun namiji. Na'am. Na'am.
ƴaƴan da komai tarbiya yana nunta. To me yasa kuke so a ce mu yi musawa? Ta tafi aiki, na tafi aiki, kuma haihu, wa za bawa?
Na'am.
Duk ma'aikacin da za mu zo mu ɗauka, mai zan mace ko namiji ne, in dai matan wani muka kawo ta muka ajiye ta, ita ban shiga hakkinta ba.
Na'am. An shiga malam. An shiga haƙƙinta.
Sai irin waɗannan rayuwa malam, shi ga gan jahilci ne yake kawo waɗannan mutanen mu fa. Na gan wani kanat ma, wani mutum ka gan shi yadda ka sai maukaci a cici, shi ya tara wasu mata, ko kuyanga ne aka baka ba za ka aure ta, mummuna ga bata iya daura zani ba.
Subhan.
Shaka jefo tambaya, aka ce ai a janna manci akwai kishi.
Tambaya. Na'am.
Ce a ce abin bai canja zani ba.
Subhanallah.
A nan duniya ba an je lahira ba, an baka ita ba za ka aura ba, ga ta baka ba ta iya ba daura zanin ba, ga ta jujuwa, amma tana ma Allah sokana, ba ta san ajini ba, ba ta san an tara su don arena mutane.
Ayyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Irin waɗannan abin da ake yi yanzu kuma ba wani abu ne, kaya na aka kawo kasan waje.
Na'am.
Waɗannan labarin da aka so daga Amerika an zo an saka an samu mutanen an biya su, ana ta lalata ce biyan mu.
Don su ɓata tunani. Allah ya kare.
Za ka samu kuɗin, amma kuɗin shi zai kai ka kabri lalace bayan ka. Ana tarbiyya ya aka kare.
Subhan ballantana.
Yanzu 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 ka ga wannan fina-finai, sha ga mace ta doki uka, miji na kwance zai soke ta. Ina nuna cewa mace miji ya banta ma ciki ga inda za ka yi. Duk waɗannan rigingimun fa mafi yawa fina-finan suke nunawa.
Ƙwarai.
Inda aka kawo. An kai waɗannan ƙasashen Laraba su ci nasara ba.
Subhanallah.
Yanda aka ci yaƙin Iraq, sha ka kawo wani kanata ana kira Hora. A ringa nuna waɗannan Laraba su yi banza da shi a nan. Tun da aka fara Boko Haram aka zo aka kawo wani kanata a nan. A ringa talla, a ringa kawo zance Amerika, mace ta mata fita, mace mata kai kaza, bakake mu. Mace mata yi aiki, mace mata yi kaza, za ta karɓa albashi, ta kula da 'ya'yanta. Eh, Allah bai kallafa maki ba, bai wa
Allah ya kyauta. Na'am, Allah ya saka alheri. Amma saboda yin lokaci minti 2 rage mana ko muna da tambayoyi guda biyu. Tambayar farko take cewa malam, idan mace ta tsefe kafin ta yi kitso, wannan kama kan da suke yi a raba kan gida biyu, a kama gefe ɗaya, a kama gefe ɗaya, wai an ce ba kyau.
Allah. Da su ko gefe 30 ta kama mace ado ce.
Allah ya saka da alheri.
Ba wani magana da ya ce wannan ta sa ko ɗaya ko su biyu ko su uku na ta ba laifi.
Na'am. Na'am. Sai ta tambaya akan laban madara da tsantsan Hausa kenan ko kuma nono. Ta ba da misali irin wanda Fulani suke saidawa, shi ma an ce in ya taba jikin, in ya taba kayan mutum baya sallah.
A yi wanka ma da ita, a yi sallah.
Na'am. Ba najasa ba ne.
Tahiri ne, ba na gasa, a yi wanka ma.
Na'am.
Gashin kuma da take ce an kama nan kama nan, ai yayin da za a kai mace makabur haka ake sa mata.
Eh. Allahu akbar. Na'am. Sai an tsefe kitson an.
In da mata wanka an sai bici ɗaya, a yi ɗaya nan, a yi ɗaya nan, a yi sakiya da sha tattara su a zuba baya.
Na'am.
Hakan nasi ya zo a kai.
Na'am.
Haka ma yar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yadda ta bar duniya.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Sauraka duk wannan tasuniyoyi ne.
Na'am malam. To Allah ya saka malam, kusan abin da ya rage kenan, sai dai idan Allah ya kai mu gobe sai mu dora kuma mu sake buɗe a fagen tambayoyi. Ba abin da rage sai dai gode ma abokan aiki tun daga Zakariya Sani da ke ɗaukan hoto, Ahmad Ishaq da ke haɗa ni da ku ta wayar tarho da ma sada ni da ku a shafin mu na sada zumunta na Facebook kai tsaye, sai Ammar Muhammad Suleiman da ke jagorantar shirin, Malam Umar da ke zirga-zirga. Ni mai gabatarwa Umar Alhaji Yusuf nake cewa kasance lafiya, ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رياض الجنة الخضراء بهاء، قطفنا من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا